So pyramid of success. Most successful trader agree successful trading or investing requires. So number one shine method. Shi method a ko menene, ba ma sai a forex ba, yana da kyau ka samu working system. System da za ka tsara ta yaya za ka yi wannan abun, ya za ka iya maintaining endurance, so ta yaya kuma idan aka samu problems za ka iya panel beating ka ci gaba da tafiyarka. Sannan akwai abin da ake kira suna money management. Shi kuma sound money management practice, ka san ya za ka yi depending ɗin kanka idan asara ta zo maka, sannan idan riba ma ta zo, ya za ka iya maintaining ɗinta ta ci gaba da tafiya. Sannan akwai mind, proper mental approach, ya kasance psychologically you are sounding. So duk wannan za su taimaka mana wajen tafiyar da wannan harka ta forex market. So what is technical analysis? Yanzu za mu yi magana ne akan technical analysis. Kamar yadda na muku bayani a farko cewa wannan kasuwan ta ta'allaka ne ga analysis, watan analysis in terms of technical, sannan akwai fundamental analysis, akwai kuma market sentiment ko psychological analysis da sauransu. So definitions na technical analysis. Shi technical analysis an ce is the study of market actions, movement of the price, primarily through the use of chart for the purpose of forecasting future price trends. So shi technical analysis ba komai bane, motsin da kasuwa take, ko ta yi sama ko ta yi ƙasa, wannan determinations na irin wannan, mu gane cewa ina kasuwa za ta, to shine ake kira da suna technical analysis. Gane cewa ina kasuwa za ta, wato ina farashi za shi, shine zai ba mu dama mu shiga kasuwa mu samu alkhairi a kasuwa. To wannan shine ake kira da suna technical analysis. So misali, ga misalin yadda price market action yake. Misali, in ka kalli nan, ga inda farashi ya buɗe, farashi ya buɗe a 1.32 dala. So sai farashi ya sama ya kai 1.3250 dala, sai kuma farashi ya sake karyewa sai da ya koma 1.31, sai kuma finally ya closing akan 1.3150. So wannan shine idan muna amfani da line chart. So nan kuma idan muna amfani da candlestick. So yadda za mu yi relating ɗin wannan shine, tunda wannan candle ɗin ta nuna ja ce, to tana nuna mana cewar opening ɗin farashi a sama yake, close ɗin farashin a ƙasa yake. Nan wuraren daga nan ne farashi ya buɗe, sai a yayin da ya buɗe sai buyers suka yi forcing ɗin farashi, suka ɗaga farashi da ya kai nan. To sellers kuma suka sake taking control, suka ta danna farashi, suka ta karya farashi, suka ta karya farashi da suka kawo shi wannan low ɗin. To finally kuma buyers suka ɗauki ragamar, da suka zo nan sai wannan lokacin ya cika. So haka price action yake taking place a kasuwa. Sannan candles color, shi color yana da tasiri wajen gane ina farashi yayi. Misali, normally under normal circumstance, traders sukan yi amfani da green color nuna cewa farashi sama tashi yake yi, sukan yi amfani da red color nuni da cewa farashi ƙasa yake. To duk idan farashi sama yake, wannan kasuwan za mu iya kiransa, ko kuma wannan candle za mu iya kiransa da suna bullish candle. Idan kuma farashi ƙasa yake, za mu iya cewa da wannan kasuwa is bearish candle. So next sai trend. Shi trend, the trend is simply the general directions of the market. Shi trend yana nuna mana cewa ga direction ɗin da kasuwa ta ɗauka. Watan trend zai iya zamantowa uptrend idan kasuwa farashi yana tashi kenan a kasuwa. Idan kuma farashi karyewa yake a kasuwa, za mu ce is downtrend. Idan kuma farashi ba shi da wani cikakken direction, bai yi sama ba kuma bai yi ƙasa ba, za mu iya kiran shi da suna a range market, ko kuma kasuwa tana consolidation da dai sauransu, ko sideway.
Market doesn't generally moves in a straight line in any direction, but are characterized by a series of zigzags. It is the directions of those peaks and troughs that constitute a market trend. So kasuwa takan moving ne based on in ta establishing an impulse move, za ta yi retracement, in ta yi impulse move, za ta yi retracement. Ba miƙewa kawai za ta yi farashi ba yadda za a yi. Idan farashi ya sama, yakan ɗan karye, sannan ya sake yin sama, ya ɗan karye. Haka ake a kowace kasuwa farashi yake kasancewa. Sai trend direction. Direction na trend, kamar yadda ɗazu na yi bayanin sa, za mu iya samun ko uptrend. Shi kuma uptrend is a series of successive higher peaks and troughs. Shine yake establishing mana kasuwa tana uptrend. Idan kuma downtrend ne, is just an opposite of wannan uptrend. Sai kuma horizontal, shine inda kasuwa zai kasance tana sideway ko range market. So wannan shine typical example na cewa kasuwa tana yin sama. Misali, a nan wajen za ku ga cewa this is the starting point. So kasuwa ta kai wani stage, sai ta hitting ɗin resistance point, sai kuma farashi ya karye zuwa wani level, ya hitting ɗin support level, sai farashi ya sake tashi, sai da ya breaking ɗin wannan resistance point, ya establishing a new resistance point. So haka farashi kuma ya sake karyewa, sai da ya dawo support level. So haka farashi yake tafiya in zigzag haka. So idan muka zo kamar yanzu muka duba, muna da high nan, muna da low. So amma wannan high ɗin is higher than the previous, shi yasa za mu ce masa da suna higher high. Wannan kuma low ɗin is higher than the previous, sai mu ce higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, har sai mun samu tendencies na inda farashi zai iya saɓa wannan dokar. To akwai tendency na cewa kasuwa za ta iya canza direction. So idan kuma kasuwar downtrend ne, so ga yadda abin zai kasance. Na farko shine za mu samu lower low, sai mu samu lower high. Akwai lower low, akwai lower high, akwai lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, har lokacin da za mu samu saɓani a wannan move ɗin, wanda a zo a samu ko higher high, higher low. To ta nan za mu fara suspecting cewa akwai yiwuwar kasuwa zai iya canza direction. So na uku, behavior na kasuwa shine kasuwa ta iya kasancewa kuma ba ta da direction, tana sideway ko kuma range market. So kamar yadda za mu yi observing a nan, kasuwa ta establishing higher high. So again, babu wani higher high, duk they are of the same level. Lower low ɗinmu duk they are of the same level. So wannan yana nuna cewa kasuwa tana cikin range kenan. So idan kuma kasuwa tana cikin range, ba da kyau mutum ya shiga kasuwa ya ce zai trading, saboda kasuwa za ta ba shi wahala ne. Bari sai ta establishing ɗin trend tukun. So trend decision, idan misali ka zo ka tsinci kanka a kasuwa tana trending, so ya depends ga wani irin trending take. Idan up trending ne, to abin da za ka yi shine za ka tsarkake niyyanka, ka yi buying kenan. Idan kuma abun nan down trend ne, kaga zai kasance selling za ka yi. Idan kuma misali kasuwa tana ranging ne, the best decision shine ka haƙura da kasuwar kawai. So a trend is most likely to continue than to reverse. A trend is assumed to be in effect until it gives definite signals that it has reversed. Hence the saying, "The trend is your friends." So abin da ke faruwa a wannan kasuwa shine duk lokacin da muka samu trend, yana da kyau mu yi maintaining ɗin wannan trends ɗin. Har sai kar mu kasance muna trading against the trend. We should always trade in favors of the trend. So never go against the trend. So wannan shine shawara. So akwai technical technicians doesn't eat the head and tails of. Ina ganin za mu tsaya a nan wajen, amma bari in yi bayanin nan kafin mu tsaya. So assuming kasuwa tana yin ƙasa, tana yin ƙasa, Misali, a nan wajen sai ta zo ta establishing lower low, lower high, lower low. Kaga ya kamata ta bamu lower lower low, daga lower high ta bamu lower high a nan wajen, sai ta zo ta establishing ɗin the same range da wannan. So kuma wannan low ɗin ya kamata a ce yayi lower than this thing. So sai aka sami failure swing, bai kai ba. So wannan kaga ya bamu lower low, higher high, higher low, higher high. Kaga ya breaking ɗin wannan resistance ɗin mu. To za mu jira pullback. Idan muka jira wannan pullback ɗin, anan za mu iya kama kasuwa. Kaga sai mu ci gaba da binta har sai wannan dokar kuma ta sake karyewa na higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher. To kaga sai aka samu abin nan lower high, sai aka samu lower low. To kaga a nan wajen waje ne na za mu kama kasuwa, akwai yiwuwar kasuwa za ta canza direction. So wannan shine, ina tsammanin ya kamata mu tsaya a nan. Gobe in Allah ya kai mu sai mu yi magana akan abun nan time frames. So bari mu koma kan kasuwa mu ɗan dudduba ɗan abubuwan da muka yi practically mu gansu. So yanzu yana ta loading. To ko wani abun na latsa ne ga yana ta loading. So a nan sauran mana slide 6, insha Allahu mu gama da wa'innan. So bayan mun gama da shi, insha Allahu za mu shiga practical aspect na analysis ɗin kasuwa. Wannan har yanzu ya ƙi. Da ko kashewa zan yi in sake close. To bari mu sake buɗe shi mu gani. Yauwa, kun gan shi, gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. To bari mu yi minimizing ɗinsa